أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. Allah yana cewa bai zama abu mai kyau ba ku zo wa gidaje ta bayansu, sai dai abin da yake kyakkyawan abu shine wato wanda ya samu taƙawa. Sannan kuma ya ƙara yin umarni da cewa ku zo ma gidaje ta mashigarsu, ma'ana ta ƙofofinsu, kuma ku tsoraci Allah, ku zai sa ya zama kun samu wato tsira, kun rabauta. Alkhairi gaba ɗayansa daga Allah subhanahu wa ta'ala yake. Babu wata loma wadda mutum zai yi ta abinci ko wani abu da zai sha face wannan abin ya zo ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani lokaci da mutum zai yi a cikin lokaci a lokutansa wanda yake lafiya a cikin wannan time din face wannan lafiyar daga Allah subhanahu wa ta'ala. Babu wani ƙarin shekaru da zai yi a duniya face wannan dama da ƙarin da Allah ya yi masa, da aka masa, duk daga Allah ne. Ma'ana babba ko ƙarama daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ke yi ma bawa, dukkaninsu alkhairai ne, kuma dukkaninsu daga Allah subhanahu wa ta'ala suke zuwa. Daga nan ne za mu iya fahimtar cewa lazim ne gare mu mu zama a kullum muna masu nema a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, masu ƙanƙan da kai a gare sa akan ya yi mana ni'imomi, waɗanda kuma ya yi mana ya wanzar da su, kada ya gusar da su, sannan kuma ya yi mana ƙari. Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya dokoki, ko kuma in ce sunnoni, a takwini, a wurin tafiyar da halittunsa baki ɗaya, wanda babu makawa ga bawa ma damar yana son ya riske abubuwa, to sai ya bi sunnonin da Allah subhanahu wataala ya gindaya. Idan Allah subhanahu wataala yana nema a gare mu, mu bayi, ya zama cewa mun yi aiki, mun wahala domin mu kai zuwa ga arziki, to babu makawa sai mun je mun yi wannan aiki. Sunnar ita ce mu je mu wahala mu yi aiki domin samun wannan arziki ne. Idan yana nema zuwa gare mu na mu tashi mu je zuwa likita domin mu nemi magani, to ya hau kanmu mu bi wannan sunnar ta zuwa nema magani, wato wurin likita, mu bi ta, tunda haka Allah subhanahu wataala ya sanya. Idan ya sanya cewa sai mun je mun yi noma, mun tona ƙasa, mun sa iri, mun jira abubuwa su fito mu ci, to lazim mu bi wannan tafarkin da ya sanya, sannan mu ceci wa'annan ayyuka da sa'ayin da muke yi da addu'a. Ma'ana bayan mun bi sunnoni da Allah subhanahu wata'ala ya sanya, sai mu yi addu'a domin ya ba mu abubuwan da muke nema. Amma ƙin bin wa'annan sunnoni da kangare musu yana nuhin Allah subhanahu wata'ala ba zai karɓi addu'o'in mu ba, saboda ba mu bi ta ƙofar da ya ce mu bi ba. An ruwaito daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa: inna nabiyyan min al-anbiya marida. Wani annabi daga cikin annabawa ya yi rashin lafiya. Faƙala, sai shi wannan annabi yake cewa: la atadawa hatta yakunu alladhi amaradani huwa alladhi yashfi. Ba zan je neman magani ba har sai wannan da ya sanya mini rashin lafiya ya warkar da ni. Ma'ana shi ba zai je ya nemi magani ba, zai jira ne wanda ya sanya masa ainihin rashin lafiya ya warkar da shi.
Fa'auha Allahu ilaihi, sai Allah subhanahu wataala ya wahayi zuwa gare shi: la ashfika hatta tatadawa, ba zan warkar da kai ba sai ka je ka nemi magani. Fa inna shifa'a minni, haƙiƙa waraka daga gare ne take. Ma'ana, ya kamata bawa ya gane cewa neman magani daban, waraka daban. Likita ba a gurinsa waraka take ba, waraka ba a magani take ba, waraka tana a wurin Allah subhanahu wataala. Amma Allah ya sanya sunna ta zuwa neman magani a wurin likita domin a neman samun lafiya. To bayan ka yi aiki, ka sauke taka wazifa, sai ka biyo da ni addu'a, roƙon Allah subhanahu wataala ya baka. Da haka, kamar yadda muka sani, dukkanin wani abin badawa duk.